Huɗubar mu tana magana akan ka yi ma kanka hisabi, ka daina yi ma wani hisabi. Ka dubi kanka da kanka da ayyukanka, ka yi ma kanka hisabi, ka daina ɗaukan ayyukan mutane kana musu hisabi. Baka gama naka ba, ya kamata ka gama naka tukuna. Kowa ya yi ma kansa hisabi kafin ya yi ma wani. Domin yanzu mutane na ga har ma hukuncin Allah sun ɗauko suna yi a duniya. Na ga mutum ya mutu sai a ɗauko hotonsa kuma a saka wutar jahannama, wai sun saka shi a wuta. Kuma ka ga mutum ya ɗauko wani wanda yake so kuma ya ce ya shiga aljanna. Yanzu an ma ajiye Ubangiji, shi ma an ajiye shi a gefe. Don haka an ƙwace ma da ya ce yawma la tamliku nafsun li nafsin shay'a wal amru yawma idhin lillah. Yanzu an ma ƙwace abun, an dawo da shi hannun mutane. Mutane suna yi ma kansu, suna hukunta waɗanda ba sa so da wuta, suna hukunta waɗanda suke so da aljanna. Yi ma kanka hisabi kafin ka mutu. Ba haƙƙinka ba ne ka yi ma wani mutum hisabi. Inna alaina iyabahum thumma inna alaina hisabahum. Kowa hisabinsa yana gun Allah. Ka yi ƙoƙari ka yi ma kanka hisabi da kyawawan ayyuka kafin ka yi ma wani hisabi da mummunan aiki. Godiya ta tabbata ga Allah. Muna gode masa shi kadai, muna neman taimakonsa shi kadai, muna neman gafararsa shi kadai, muna neman tsari daga wajensa shi kadai daga sharrin kawukanmu da kuma munanan ayyukanmu. Wanda Allah Tabaraka wa Ta'ala ya shiryar da shi, to babu wanda zai batar da shi. Wanda ko ya bata, to babu wanda zai shiryar da shi. Muna shaidawa babu abin bautawa da gaskiya sai Allah guda ɗaya, wanda ba shi da abokin tarayya. Muna shaidawa lalle Annabi Muhammad bawansa ne kuma manzansa ne. Ya ce, ya ku mutane, ku ji tsoron Allah Ubangijinku, wannan da ya halitta ku daga rai guda ɗaya, kuma ya halitta daga wannan rai ɗin matar wannan ran, sannan ya fitar da maza da mata da yawa. Ku ji tsoron shi Allah Tabaraka wa Ta'ala, wanda kuke roƙonsa buƙatunku. Ku ji tsoron yanke zumuncinku. Lalle Allah a kanku mai lissafi ne kuma mai sauraro ne da abubuwan da kuke aikatawa. Ya ku masu imani, ku ji tsoron Allah matuƙar jin tsoronsa, kada ku mutu sai kuna masu miƙa wuya zuwa gare shi, shi Allah. Ya ku masu imani, ku ji tsoron Allah Tabaraka wa Ta'ala, ku faɗi magana wacce take tabbatacciya. Ubangiji zai kyautata a gare ku da ayyukanku, zai gafarta muku zunubanku. Wanda ya yi ma Allah ɗa'a, ya yi wa manzan Allah ɗa'a, wannan ya rabauta rabo wanda yake mai girma. Bayan haka, ya ku taron musulmai masu girma da karamci da kamala, tare da kusan ƙurewar ko ƙarewar shekara wanda ana fuskantar watan Ramadan, yana da kyau ga mutum musulmi ya tsaya tare da karan kansa ya yi tunani daga bara zuwa wannan lokaci, wace riba ya ci dangane da lahirarsa ba duniyarsa ba. Ya tsaya ya yi ba kansa wannan tunani, tsayawa ta komawa da nazari akan ayyuka tare da yi kai hisabi don kiyayewa akan abin da ya tabbatar ya aikata, mummuna ko kyakkyawa. Idan ya samu kyakkyawa, ya gode ma Allah, ya ƙara niyya. Idan ko ya yi ma mummuna ne, to ya gaggauta tuba zuwa ga Allah, ya inganta abin da da ya san ya ɓata, ya gyara abin da ya san da ya yi kurakurai, ya kawo abin da da ya san ya rasa, domin ya wuce lokacin yana nema ya wuce. Ya tuna irin abubuwan da ya afka cikin watanni 11, da irin aikatawar da yake ta aikatawa, da aikace-aikace da yake yi. Waɗannan ayyuka sun ba shi kamala da ɗaukaka a gurin Allah, ko kuma sun zubar masa darajarsa da mutuncinsa da ɗaukakarsa a gurin Allah. Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ce, babu shakka ya rabauta wanda ya tsarkake ransa ya yi kyakkyawan aiki. Babu shakka kuma ya halaka ya taɓe wanda ya cuɗanya ransa da dattin zunubi kuma bai tuba ba. Ya ku bayin Allah, mai lura, shekara cikakkiya ta wuce ana fuskantar wannan wata mai alfarma.
Wannan shekara ɗin ta ƙarar da rayuwarmu a wannan duniya ɗin, kuma ta kusantar da mu zuwa ga lahira. Watanni 12 sun shuɗe suna bibiyar juna, cikinsa akwai sa'o'i sama da 8,000, sama da watanni da kuma mintoci iri daban-daban da ka shanye na miliyoyi. Waɗannan dukkansu sun wuce suna bibiyar juna, kuma kowane minti yana nuna maka kana kusanta zuwa lahira. Kowane sakan yana nuna maka tafiyarka zuwa lahira. Kowane minti da kai, ko kowace awa da kai, ko kowane wata da kai, ko kowane kwana da kai, yana gaya maka kana kusantar lahira. Kuma abin yana tafiya da gaggawa. Kuma an yi maka rijistar ayyukan da kai, an yi saving ɗinsu, suna nan tattare, munana ne ko kyawawa. Me ka ajiye a wata 11 da suka wuce bara? Me ka ajiye kuma me ka tabbatar da kayi? Wace irin tuba ka yi? Waɗancan mintoci miliyoyi da sa'o'i miliyoyi da watanni 12 da suka wuce, ko su yi shaida a gare ka da kyakkyawan aiki, ko kuma su yi shaida a kanka da mummunan aiki. Kuma littafinka yana faɗa, in ji Allah, ya ce wannan shine littafinmu, yana furuci da gaskiya, kuma mun kasance mun muku rijistar duk abin da kuka yi, kuma an yi saving ɗinsa an ajiye. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya sake faɗi yana cewa kowane ɗan adam mun lizimta masa wani mai ɗaukan magana a cikin wuyansa da yake nannaɗe maganganun da yake, kuma yana nannaɗe maganganun yana saving ɗinsu. Ranar tashin alkiyama za mu fitar da shi, mu buɗe masa littafin a gabansa ya zamanto ɗaya bayan ɗaya. Allah Tabaraka wa Ta'ala zai ce ka karanta, ya ishe ka hisabi a kanka da kanka. Ka yi ma kanka hisabi ya kai bawan Allah, kafin ka je kana yi ma wani mutum hisabi. Bisa waɗannan ayoyi, wace irin rafkana ce mai girma da muke cikinta? Ɗan adam ya wuni ya kwana, banda zage-zage da rubuce-rubuce na munana akan wasu mutane, ya kasance ya ɓata ma rayuwarsa ba tare da hisabi ba, ya danƙara ma kansa nauyin zunubai ba tare da ya sani ba, bai gyara makomarsa ba, yana ɓata ta kuma yana ɓata makomar wani. Ku ji tsoron Allah ya ku bayin Allah, ku kasance cikin masu gaskiya, ku kasance cikin waɗanda idan suka ji magana suna bin kyakkyawar ba mummunar ba. Waɗannan, in ji Allah, su ne waɗanda muka shiryar da su, kuma waɗannan su ne ma'abota hankali. Ya ku taron muminai masu girma, kowane ɗaya daga cikinmu zai tsaya gaba ga Allah, ba shi da takalmi, sannan an rufe bakinsa ba zai yi magana ba, sannan an ba ma gabansa dama su yi magana. Ka tanadi amsa ya kai bawan Allah a wannan matsaya da za a tsaya a bar tsoro kuma mai wahala. Ka tanada ma kanka amsa da za ka ba ma Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Shiga ɗakinka ka zauna tare da kanka da kanka, ka yi ma kanka hisabi. Daga azumin bara zuwa yanzu, mutum nawa ka zaga, mutum nawa ka ɓata, mutum nawa ka shiga haƙƙinsu, mutum nawa ka cuta, mutane nawa ka zalunta, kuma ina ayyukanka za su iya biyan waɗancan da ka cuta? Allah Tabaraka wa Ta'ala ya yi magana akan wasu mutane taɓaɓɓu masu hasara, wanda ya ce sun kasance ba su ƙaunar yin hisabi ma kansu. Wa zai tambaya kuma wa za a tambaya? Wa za a yi ma hisabi kuma wane ne zai yi hisabi? Allah Tabaraka wa Ta'ala shine mai hisabi. Amma ya baka hankali ɗan adam da kanka a wannan rayuwa, ka yi ma kanka hisabi ta hanyar kiyaye farillan da Allah ya ɗora ma, ta hanyar sallolin da ya ɗora maka. Shin ka ba da su kamar yadda yake so, ko ka taƙaitar da su, ko ma ka ballagazar da su, ka yi ƙiyinsu akan yadda ya kamata? Farko abin da Allah zai tambaye ka, wannan sallar ita ce za a tambaye ka in dai baka zubar da jinin wani ba. Amma idan ka taɓa kashe wata rai, to kafin a zo kan sallar ka, jinin wani za a fara tambayar ka haƙƙinsa. Ka yi ma kanka hisabi.
Ta hanyar yawan karatun Alƙur'ani, hanyar yawan sauke farillanka, yawaita nafilfili. Shin kana bibiyar Alƙur'ani da abin da yake gaya maka? Shin kana karanta Alƙur'anin nan kana kuma aiki da shi? Shin saƙon Ubangiji da ya zo maka ka yi aiki da shi? Ko kuma dai ka ƙaurace masa ne, ka ɗauki yayayen duniya wanda ita ne damuwarka? Idan ka farka daga bacci, ba abin da kake tunawa sai duniya, sai wayarka, sai Facebook, sai abin da kake tunawa shi kaɗai. Baka da wani tanadi. Ƙur'ani kar ya zama hujja a kanka, kamata ya zamanto hujja gare ka. Kada ka shiga cikin faɗin da manzon Allah, Allah yake gaya masa. Manzon Allah yana faɗa a ranar tashin alkiyama, ya ce, "Ya Allah, mutane na sun riƙe Alƙur'ani abun ƙauracewa, ba su kula da shi, ba su damu da shi ba, ba sa kula da labarbarunsa, kawai sun fi damuwa ne da labarbarun duniya." Mutum ya farka daga bacci, babu abin da zai fara tunawa sai ya buɗe wayarsa ya ga me aka yi a duniya, ya kasa tunowa me ake yi a lahira. Yi ma kanka hisabi akan dukiyarka, yi ma kanka hisabi akan abin da kake ci. Shin dukiyar ka same ta ta hanyar halal? Shin ka ciyar da halal? Ka ciyar da ita cikin abin da Ubangiji ya yarda da kai? Dukkan wani jiki da ya girma da haram, wutar jahannama ita ce tafi cancanta da shi. Ɗan adam ba zai gushe ba a gaban Allah yana tsaye akan digadigansa guda biyu har sai an tambaye shi abubuwa guda huɗu. Daga ciki za a tambaye shi dukiyarsa, kuma za a tambaye shi ta ina ya same ta, kuma za a tambaye shi akan me ya ciyar da ita. Yi ma kanka hisabi, ya kai bawan Allah, a bisa harshenka, a bisa kalmomin da kake faɗi. Akwai waɗanda suke kalmomin da suke jefa su cikin jahannama kwatankwacin mil 70. Ka yi ma kanka hisabi a bisa harshenka. Babu masu kifewa cikin jahannama sai waɗanda suka sake harshensu akan mutane, suna cin mutuncin mutane, suna wulaƙantar da mutane. Yi ma kanka hisabi, ya kai bawan Allah, akan 'ya'yan da Allah ya baka. Ka gina su akan alheri ko ka bar su akan sharri suka zamanto bala'i akan al'umma? Yi ma kanka hisabi akan 'ya'yanka mata, ka ba su tarbiyyar da ya kamata ko baka ba su ba? Yi ma kanka hisabi akan waɗanda suke aiki a ƙarƙashinka, waɗanda suke yin aiki a ƙasa da kai saboda kai ne babbansu. Shin ka yi musu biyayya da biyar da nasiha da kuma ɗora su akan daidai? Dukkan ku masu kiwo ne, kuma dukkan ku za a tambaye ku akan abin da kuke kiwatawa. Yi ma kanka hisabi, ya kai bawan Allah, a bisa wayarka da take hannunka, wannan ɗan abin da yake hannunka. Yi ma kanka hisabi akan gabanka da idanuwanka da farjinka da kuma cikinka. Shin dukkan abin da ka tattara a wayarka lafiyayye ne, wato Musulunci ya yarda da shi, ko kuma dai ka tattara abubuwan da Allah yake tsoratar da kai kada ka aikata su? Ka sani fa, idanu ma yana yin zina, kuma zinansa shine kallo. Ya zo a cikin Alƙur'ani yana cewa wanda duk ya aikata wani aiki misalin ƙwayar zarra na alheri zai gan shi, wanda ya aikata mummunan aiki misalin ƙwayar zarra na sharri zai gan shi. Yi ma kanka hisabi akan lokutan da Allah ya baka da sa'o'in rayuwa. A cikin me ka tafiyar da lokuta? Watanni 11 sun wuce. Cikin me ka tafiyar da waɗannan watanni ɗungurungun gaba ɗaya idan an ɗauki rayuwarka? Cikin me ka tafiyar da lokutan da Allah ya baka? Cikin bin Allah da salloli da nafilfili da istighfari da salati da tasbihi da tahmidi da takabiri? Ko kuma dai a'a, ka tafiyar da rayuwar ne akan zagin mutane da annamimanci da cin mutuncin mutane da zaluntarsu da danne musu haƙoƙinsu? Ta yaya waɗannan kwanakin naka suka ƙare? Da kyakkyawan ayyuka suka ƙare ko da munanan ayyuka? Dama da Allah ya baka a rayuwa, kada ka yi wasa ta kubce, ka yi amfani da ita. Ba kowa ne yake samun dama ba sannan ya shuka abun alheri. Idan ya samu dama, baya shuka alheri, balle ya girbi alheri. Yi ƙoƙari cikin wannan rayuwa ka shuka alheri domin ka girbi alheri. Yi ma kanka hisabi a bisa rafkanar da kake da ita, da nesantarka da kake yi ma Ubangiji tabaraka wa ta'ala, da kuma abin da ya kama zuciyarka na sharri da mugunta da ƙeta da kake da shi, ka yi ƙoƙari ka fitar da su.
Ubangiji ya ce mun shuka wasu mutane a cikin jahannama daga aljanu da mutane, suna da zukata ba su fahimta, suna da idanuwa ba su gani, suna da kunnuwa ba sa jin gaskiya. Ubangiji ya ce waɗannan kamar dabbobi, kai ma sun bi dabbobi ɓata, waɗannan su ne rafkanannu. Yi ma kanka hisabi, ya kai bawan Allah, ka hana harshenka giba da annamimanci. Wannan Abdullahi ne bunu Wahabin, Allah ya masa rahama, yake cewa na duba ko da yaushe zan yi gibar wani mutum in zage shi, sai in ga cewa bai kamata ba, ya kamata in ɗora ma kaina azumi. Azumi ya gajiyar da ni na kasa yi. Saboda haka sai na fara tunanin cewa ta ina zan bi in kuɓuta. Sai na ɗora niyyar cewa duk ranar da zan yi giba akan wani mutum, zan yi sadakar ne dirhami guda. Nan ma sai ya zo so na ga dirhami, saboda ba na son in rabu da shi, sai ya taimake ni wajen hana ni yin gibar mutane. Haka mutum yake yi ma kansa hisabi da kansa, ya tambaye shi, ya tambayi kansa da kansa, shin abin da ya yi zai samar masa alheri a lahira da wannan duniyar? Shin abin da yake yi ya tauye haƙƙin Allah ko haƙƙin mutane? Shin ka ba da wajibin da aka baka, da aka ɗora maka, ko ka tozarta shi? Babu shakka ka yi tunani da abin da ya dace da kai da kuma inda makomarka take. Ina za ka saka kanka? Ina ne makomarka? Mutane suna gina gidaje don su zauna a ciki, amma suna rusa kabarurrukansu da inda za su kwanta ba adadi. Wanda kuma duk ya zauna a wannan duniya ya san yana da lokacin bari, amma ya kasa gina kabarinsa saboda ya shiga cikin duniya da damuwa da irin wannan abubuwa. Don haka ya gina duniyarsa ya kuma rusa lahirarsa. Babu shakka ka daina kutse cikin al'amarin mutane, kana cin mutuncinsu, kana neman aibubbukansu sai ka ɗora. Ka tuna irin wasiƙu da kake rubutawa a Facebook da zagin mutane waɗanda kake sakewa, dukkan sai sun zamanto shaida a kanka ranar tashin alkiyama. Ka tambayi kanka da kanka, shin abin da kai daidai ne? Shin ƙazafin da kai ma wani gaskiya ne? Shin abin da kake faɗi akan wani daidai ne? Shin ɓata wani da kai daidai ne? Allah Tabaraka wa ta'ala yana kallon ka, kuma ya san abin da zuciyarka take ciki, kuma yana ta tanadi a kanka, ko dai tanadin aljanna ko kuma tanadin wuta. Idan Allah Tabaraka wa ta'ala ya sani daga bawansa yana da kyakkyawar niyya da kuma kyakkyawar wato kwaɗayi na gaskiya a wajen tuba da kyautata al'amuransa da son tsayuwa da wajibansa wanda Allah ya ɗora masa, to babu shakka Allah zai taimake shi akan wannan, kuma zai tabbatar da shi, kuma zai tanada masa hanyar da zai biya samu ya tsira, kuma Allah zai buɗe masa ƙofofi na taska na wadata ta kowace irin ƙofofi. Ya zo cikin hadisi na ƙudusi, manzon tsira sallallahu alaihi wasallama yana ba da labari, Allah ya ce, ina nan a inda bawana yake zato na, kuma ina nan tare da shi a lokacin da ya ambace ni. Idan ya ambace ni cikin karan zuciyarsa, ni ma zan ambace shi cikin zuciyata. Idan ya ambace ni a cikin wasu mutane, ni ma zan ambace shi cikin jama'ar da ta fi tasa alheri. Idan ya kusance ni daidai da taƙi, zan kusance shi daidai da zira'i. Idan ya kusance ni da zira'i, to zan kusance shi ne kuma da nisan abu. Idan ya zo min yana tafiya, ni zan zo masa da gaggawa. Hakika Allah baya canzawa mutane abin da suke ciki sai sun canza da kansu. Allah Tabaraka wa ta'ala ya kirayi masu imani, yana cewa, ya ku masu imani, kada dukiya ta shagaltar da ku da 'ya'yanku daga barin bin Allah. Wanda diyin haka, to babu shakka ya zamanto cikin masu taɓewa. Ku ciyar da abin da muka baku na arziki kafin ranar da za ta zo muku, ko mutuwa za ta zo ma ɗayanku, ya rinka cewa a jinkirta masa zuwa wani ajali na musamman, zai yi sadaka, zai kasance cikin salihai. Ubangiji ya ce ba za mu jinkirta maka da komai ba, kowace rai idan ajalinta ya zo ba za mu wato jinkirta mata ba. Allah ya ce zan ba ku labari da duk abin da kuke aikatawa. Ya ɗan adam, ka rayu yadda ka ga dama, ko bin Allah ko saba masa, ka rayu, za ka mutu. Ya kai ɗan adam, ka so duk abin da kake so na halal ko na haram, duk ka je kai ta yi. Allah ya ce za ka rabu da shi. Ka yi aikata abin da ka ga dama, ko bin Allah ko sabo, zan yi maka sakamako akan kowane ɗaya. Ka sani bin Allah baya lalacewa, duk inda ka bi Allah komin ƙarancinsa za a ajiye maka. Kuma ka sani zunubanka Allah baya manta su. Shi mai sakamako wato shine Allah Tabaraka wa ta'ala, shi ko bai mutuwa, yadda kai haka za a maka.
Ku yi wa manzo Allah salati kamar yadda Allah Tabaraka wa Ta'ala ya umurce ku. Ya ce lalle Allah da mala'iku suna salati ma Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya ku masu imani, ku yi ma Annabi salati. Allah, ka yi tsira a bisa bawanka Annabi Muhammad tare da alayen. Ka buwayar da musulunci da musulunta, ka dirkakar da maƙiyan addininka, ya Allah, maƙiyanka, maƙiyan addini. Taimaki bayinka, ya Allah, masu ɗayanta Allah. Allah, ka kiyaye garuruwanmu, ya Allah, daga wasa da shishigin ta'addancin masu ta'addanci, da makircin masu makirci, da ha'incin maha'inta, ya Ubangijin talikai. Allah, ka tsare jininmu, ya Allah. Ubangiji, ka kiyaye gidajenmu da garuruwanmu, ya Allah. Ka yi mana mawafaƙa cikin abin da kai kake so ka yarda da shi, ya Allah, mu aikata. Ya Allah, ka kyautata ƙarshenmu, ya Allah, cikin al'amura dukkansu gaba ɗaya. Ka tseratar da mu daga ƙasƙancin duniya da azabar lahira. Allah, ka amintar da mu a gidajenmu da ƙasarmu. Allah, ka kyautata shugabanninmu da suke shugabanci, majibinta al'amarinmu. Allah, ka sanya jibintar al'amarinmu cikin wadda ke jin tsoronka, ke tsare dokokinka, kuma ya bi yardarka, ya Ubangijin talikai. Ya Allah, muna roƙonka, kai ne mai jujjuya hali zuwa hali. Allah, ka juyar da halinmu zuwa mafi kyawun hali. Ya Allah, kai ne mai juyar da zukata da idanuwa. Ubangiji, ka tabbatar da idanuwanmu da zukatanmu akan yi maka da'a. Allah, kada ka karkatar da zukatanmu bayan ka shiryar da ita. Allah, kada ka fitine mu a cikin wannan addini. Allah, ka sanya yau ɗinmu tafi jiya. Ubangiji, ka sa gobenmu tafi yau ɗinmu, ya Allah. Ya Allah, ka sanya ƙarshen rayuwarmu ya zamanto shine mafi alheri. Ya Allah, ka sanya ƙarshen ayyukanmu su zamanto da za mu cika da su su ne mafiya alheri. Ya Allah, ka sanya ranakunmu su zamanto mafiya alheri, wato ranar da za mu gamu da kai, ya Allah, kana yarda da mu, ya Ubangiji. Ya Allah, muna roƙonka, ya Allah, ka canza halin da muke ciki zuwa ga halin da ya fi wannan kyawu, ya Allah. Ya Allah, ka yarda da mu, ya Allah. Ya Allah, muna roƙonka ka ji tausayinmu, ka yi mana rahama, ya Allah. Ya Allah, ka canza halinmu daga zunubi zuwa, wato zuwa aikata aikin alheri. Ya Allah, ka canza mu daga rashin gafara zuwa gafara. Allah, ka yi mana afuwa, ya Allah. Ya Allah, ka sauƙaƙa mana rayuwa. Ubangiji, ka yi sauƙi a kanmu, ya Allah. Dukkan abin rayuwa ka rangwanta mana su, ya Allah, su zamanto masu sauƙi. Ya Allah, ka azurta mu da tsattsarkar rayuwa. Ya Allah, ka azurta mu da keɓantacciyar rayuwa wankakkiya fara tas, ya Ubangiji. Ya Allah, muna roƙonka kuma muna ƙaunarka domin kai ne Ubangijinmu. Ka canza wannan hali da ake ciki zuwa halin da ya fi shi kyawu, ya Allah. Ya Allah, ka yassarar da al'amura, ka yassara mana hanyar shiriya, ya Allah, da samun rabo a gare ka, ya Allah. Ya Ubangijinmu, ya mamallakinmu, ya mai yalwantawa, ya mai mulki, ya Allah, ya mai mulki, ya wanda ya ɗaga sammai da ƙasai babu gwafa. Ya Allah, ka canza halinmu zuwa halin da yake mafi kyawu da halin da muke ciki, ya Allah. Ubangiji, muna roƙonka, ya Allah, duk inda muka tsaya ka tsayar da mu a inda kai ka yarda da shi, ya Allah, ka yarda da mu, ya Allah. Ya Allah, kada ka sanya duniya ta zamanto ita ce mafificiyar al'amarinmu. Kada ka sanya duniya ta zamanto ita tafi komai muhimmanci a wajenmu. Kada kuma ta zamanto ita ce matuƙar iliminmu, ya Allah. Ya Allah, muna roƙonka ka kyautata mu. Ya Allah, muna roƙonka ka gyara halinmu. Ya Allah, muna roƙonka ka shiryar da mu hanya madaidaiciya. Allah, ka canza hali mummuna zuwa kyakkyawa. Allah, ka buɗe mana ƙofofin alheri da arziki na halal, ya Allah. Ubangiji, ka yi baiwa a kanmu, ya Allah, ta hanyar yin afuwa da ba mu lafiya a cikin duniya da lahira. Ya Allah, ƙasarmu ka kiyaye ta, ya Allah. Ubangiji, ka saukar da aminci da zaman lafiya da albarka a bisa jihar Gombe da mutanenta, ya Allah, da kuma Najeriya gaba ɗaya, ya Allah. Ubangiji, ka ba mu rabo mai kyau a wannan duniya, ka ba mu rabo mai kyau a lahira, ka tseratar da mu azabar wuta. Wa salli Allahumma ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Qumu ila salatikum wa sawwu sufufakum yarhamukumullahu wa iyyakum.